بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، أنوا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana. Kamar yadda aka saba, za mu ci gaba da faɗakarwa da muke ma junanmu a wannan rana ta Juma'a. Kasancewanta ita ne ranar da musulmai suka fi taruwa in ban da ranar Idi, in ban da ranar Arfa, to ranar Juma'a ita ce ranar da musulmai suka fi taruwa a wuri ɗaya. So ana amfani da wannan lokaci wajen faɗakar da kawunanmu abin da ya shafi lamura na addininmu da abin da ya shafi lamura na zamantakewarmu. Satin da ya wuce mun fara taɓo maganganu akan abin da ya shafi azumi. Kasancewan watan azumin yanzu ya kusa, tsakaninmu da azumi yanzu ba na tunanin ma ya kai sati 3 insha Allahu. Watan azumi wato shine duk a cikin watannin nan da muke da su guda 12, ba a samu wani wata da Allah subhanahu wata'ala yake bonanza kaman watan azumi ba. Kuma bonanzan na gafara. A watan azumi Allah yana bonanza, ma'ana yana ba da gafara fiye da yadda yake a kowane wata. A watan azumi Allah yana saukar da rahama fiye da yadda yake saukarwa a kowane wata. Sannan watan azumi ne aka samu shine watan da Allah subhanahu wata'ala yake ‘yanta bayi. An wuce maganan gafartawa fa. Wannan ana maganan ‘yanci ne, an ‘yanta bayi wanda suka ‘yantu, an ‘yanta su gaba ɗaya daga azaba na wuta. An dai maganan wutan jahannama ne, to su sun wuce wurin. To duk watan azumin duniya da ka sani, to Allah yana irin wannan bonanza. A zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama shine yake duba mutane sai ce, wane kai dan aljanna ne, wane kai dan aljanna ne, wane na baka aljanna, wane na baka aljanna. A zamanin sa abin da yake yi kenan. So a yanzu kuma tunda ba manzon Allah balle mu kalle shi ya duba wanda ya aiki na gari ya ce wane na baka aljanna, to watan azumi yana nan. Sai Allah ya raba mana watan azumin kashi 3: goman farko, goma na tsakiya, goma na ƙarshe. To a goman farkon sai Allah tun daga ran da aka ɗauki azumi na ɗaya, to daga ranar Allah zai dinga wannan zane na gafara. Zallan gafara ne Allah zai dinga gafarta ma bayi. Komai yawan zunubanka. Manzo Allah yana faɗa mana a cikin hadisi, hadisul qudsi, wanda Allah ne da kanshi yake faɗi. Yana cewa yabnu adama law balagat zunubaka anana samai wal ard summa jitani la tushrik bi shay'an la ataituka bi mil'iha magfiratan. Yace wallahi dan adam da zaka zo min duk faɗin duniyar nan tun daga sama har ƙasa zunubinka ne ya cika dam. Duniyar tun daga ƙasa zuwa sama ta cike da zunubanka. Ka zo gare ni baka shirka ba, ma'ana baka nuna wani ko ka sa wani a zuciya a matsayin Allah ba bayan ni, baka bauta ma wani kuma kana bauta min baka Allah ga wani can kana bautawa. Yace to ni kuma wallahi zan zo maka da cikin duniyar na gafara. Yace zan gafarta maka, gafaran sai ta kai ita ma ta cika duniyan. Kaga ma'ana sai ta shafa zunuban kenan. Kamar yadda manzon Allah yake gaya mana yana cewa al-istighfaru ya'kulu zunuba kama ta'kulu an-narul hadab.
Shi istighfari yana cin zunubi kamar yadda ka san wuta ke cin karmami ko wuta ke cin kirare. To wannan kai baka ma istighfarin ba, ka dai je wa Allah da aza da zunubai da yawa da yawa da yawa. Shi kuma Allah sai ya ce to bari in gaya maka, wa rahmati wasi'at kulli shay'in, ni rahama na tafi komai yawa. Da haka sai baka rahama da yawa. Wallahi daga nan da aka ɗauki azumi na farko na watan Ramadana, kullum Allah zai dinga zubo gafara ne, sai dai a dinga ɗiban mutane. Yau za a ɗibi misali miliyan 1000 a gafarta musu, gobe a ɗibi mutum miliyan 2,000 a gafarta musu, jibi miliyan 3,000, gata miliyan 4,000. Wallahi haka Allah zai ta yi. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake faɗi yana cewa kai, wannan bawa ya taɓe yayi hasara, wannan bawa ya taɓe yayi hasara, wannan bawa ya taɓe yayi hasara. Sai da faɗa su uku. Sai sahabbai suka ce Rasulullah, wani bawa ne haka? Sai ce wanda Ramadan ya shiga, watan Ramadan ya shiga har ya fita Allah bai gafarta masa. Duk irin wannan bonanzan na gafaran da ake yi, ka bari watan Ramadan ya shigo a ce yau 1 ga wata, har ya kai a ce yau 29 ga wata, Allah bai gafarta maka ba. Manzo Allah ya ce kai, wannan ku bawa ya taɓe ya yi asara. To idan aka yi 10 na farkon nan Allah ya bonanzan gafaran da ba wanda ya san iyakansu. Wallahi a 10 na biyu kuma sai Allah ya dinga zubo rahama. Sai Allah ya dinga zubo rahama, rahama ne za ta dinga sauka. Ita kuma rahamar Allah wato ba wanda ya sai iyakance ta. Qur'ani yana gaya mana wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Duk wanda ya ce zai kira ni'imomin Allah ba zai iya iyakance ta ba, ba zai kai ƙarshe ba. Saboda me? Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. Abin da yake namu ne yake kirguwa, in aka fara ƙirga har ya kare a ce an zo na ƙarshe. Shi kuma na Allah a'a. Idan yau ni'imomin Allah ka ce za ka lissafa guda 100, idan ka lissafa daga ɗaya zuwa 100n nan, sai ka ga kuma kowane ɗaya cikin 100n nan za ka iya lissafa 100 so miliyan a kanta. Misali, yana daga cikin rahaman Allah lafiya da Allah yake ba mu. To da Allah za mu iya ƙidaya ni'imomin da suke ƙarƙashin lafiya, wanda sai da lafiya ake samun su, in ba lafiya ba za su samu ba, su ma ni'ima ne. Yanzu zaman nan da muke a nan wallahi lafiya ne ta ba mu wannan dama. Akwai wanda yanzu shi yana buƙatan, ana buƙatan a ga ya tashi ya zauna irin zaman nan, wallahi ba zai iya ba. Sauraron nan da muke yi ni'ima ne na lafiya. Akwai wanda yanzu yana kallon ka sai dai ga baki kana motsi, bai jin me kake faɗi, ko da za ka harba bindiga a saitin kunnin shi wallahi ba zai ji ba. Ni'ima ne na lafiya. Kai ka ji zafi ma, ka ji sanyi, duk ni'ima ne na Ubangiji. Ana zaune ka ce kana jin zufa, a kunna fanka ka ce yau yanzu na ji iska mai daɗi, duk ni'ima ce ta lafiya. In ba lafiya wallahi duk ba za ka san wannan ba. Ga uwa uba numfashi da muke yi. Wannan numfashin da muke yi wanda mutane suna kallon shi kamar wani abun banza, sai lokacin da Allah ya ɗan daƙile zuwan shi ɗan kaɗan ko ɗan yaya fa, daga nan sai ka ga hankali ya tashi. Wani bawan Allah ya rashin lafiya, an kai shi asibiti, sai da aka samu shi oxygen, irin abin taimakon numfashin nan. Da ya ɗan samu lafiya, asibiti suka ce to za mu sallame ka, amma kuɗin oxygen da aka sa maka 27,000. Sai ya fashe da kuka. Sai likita ya ce haba baba, 27,000 ai ba yawa, da ka yi kwana kaza wallahi sai ya kai 200,000 da wani abu. Sai ya ce ba yawan kuɗin ne ya sa ni kuka ba. Ya ce yau shekara na 72 a duniya, wallahi shakan iskan Allah nake yi yadda na ga dama a kyauta, bai taɓa ce min ba da ko kwabo ba. Yanzu yau an ɗan sa min wata iska ne na ƴan awowi, shine sai na biya. Sai ce kai, lalle muna wa Allah butulci. Ya ce to tunanin wannan butulcin da muke wa Allah ne ya sa ni kuka, ba yawan kuɗin ba ne. To rahama tana daga cikin ni'imomi na Ubangiji. Sorry, lafiya tana daga cikin rahama na Ubangiji. Wannan lafiyar da muke da ita. Wata rana, kamar yadda na taɓa faɗa nan, Na ce wannan rayuwar da muke yi fa an riga an yi ta an gama. Tariyan baya ne yanzu ake yi. Kamar fim ne. Idan ka je aka siyo maka fim a kasuwa, sai ka sa play ɗin zaka kalla, kai a wurinka zaka kalli sabon fim. Kila ko wannan fim ɗin an yi shekara 2 ko 3 ko 5 da yin shi ma. So tun wanda aka yi shi tuntuni an yi shi an wuce wurin, kai yau zaka kalla a matsayin sabo. To irin rayuwar da muke yi kenan. Shi yasa zaka ji manzon Allah wani lokaci in zai ba da labari sai ka ji ya ce husiba ahadun mimman kana qablakum. An yi ma wani hisabi a cikin al'umman da suka zo kafin ku. An binciki kayan shi ba aikin alheri, an duba nan, an duba nan, ba aikin alkhairi. Da aka duba wuri kaza sai aka ga harshen shi ya makale yana faɗin la ilaha illallah, da har sai aka yi shi wuta. Wannan abin sai yasa sai Allah ya ce a kai shi aljanna. Annabi ne yake ba da labarin fa. Ya nuna maka shi an yi tunda an yi wannan. An riga an ya wuce, wai yanzu kaman tariyan baya ne ake yi. Kaman tariyan baya ne ake yi. A ɗan yi haƙuri, na manta kan me nake magana ma na zo kan wannan.
Kan kalmar la ilaha illallah.
Ina magana akan ni'imar lafiya ne, akwai abin da ya sa na faɗi wannan maganan tashin kiyama. Ya salam, na manta shi wallahi. To kaga Allah kenan, yadda zaka gane Allah kenan. Yanzu nan kana magana ba zai saka manta abin da kake kai. Kuma ba ka da yadda zaka yi, haka ya ga dama. Wannan kaɗai shi ma fa wani ni'ima ne na daban. Yana daga cikin ni'imomi rahama ta Ubangiji. To Allah Ubangiji zai dinga saukar mana da rahaman nan, ya ta saukar mana da rahama, ya ta saukar mana da rahama. Har sai an kai 10 na biyu, shine an yi azumi 20 kenan. Wannan rahamaniyar da za a yi ta saukarwa, duk wanda rahaman Allah ta sauka gare shi, rahaman Allah kala kala ne. Akwai rahama ta rayuwar duniya, akwai rahama ta rayuwar lahira. Abin da nake so nake kan magana ɗazu, abin da nake kan magana ɗazu na dawo kan shi. An ce akwai wani bawan Allah, bawan Allah ne na ƙarshe, duk wani nau'i na bautan Allah na ibada, to za ka same shi ya ciri tuta a kai. Da ya rasu ya je lahira, sai Allah ya zo, sai Allah ya ce mishi da me zan kai ka aljanna a tunaninka? An ce mala'ikun rahama ku kai shi aljanna, sai Allah ya ce ku dakatar da shi. A tunaninka da me zan kai ka aljanna? Ya ce Allah da aiki na. Ya ce a'a da rahama ta dai. Ya ce a'a Allah da aiki na dai. Allah ya ce da rahama ta dai. Ya ce a'a da aiki na dai. Sai ce to shikenan, shekara nawa kai kana bauta mun? Yace na yi shekara 70 da kaza ina bauta maka Allah. Sai Allah ya ce to ni kuma a cikin rahaman da na yi maka, bari a zo a kwatanta rahamanka, ai rahamata ni Allah, da aikinka kai dan adam da kai min. Idan muka duba muka kiyasta sai mu ga wake bin wani bashi. Ya manta da maganar Qur'ani ko? Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. Duk wani abu naku al'umma karewa yake. In dai sunan ka halittan Allah, duk abin da kai a duniya wallahi karewa zai yi. Ana fara ƙirga shi, idan aka ce za a ƙirga, da an fara kirgan wallahi wallahi ana fara ƙirga zai kare. Ana fara ƙirga zai kare. Ma indakum yanfadu, na Allah ne bai karewa. Sai ya ce to na yadda Allah, saboda shi yana ganin yayi aiki da yawa, yana takama da Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya aikin lada guda ɗaya Allah zai bashi irin ta guda 10. Ya yi amfani da maganar Allah, inna Allah la yazlimu misqala zarratin wa in taku hasanatan yudha'ifa wa yu'ti min ladun ajran azima. Allah ya yi alƙawarin zai ninninka, ya ninninka, ya ninninka, zai ba da lada mai girma. Yana ganin tunda Allah ya ambaci lada mai girman nan to bai da iyaka. Wallahi aka ce da aka zo sai Allah ya ce to mu kalli rahaman da ne maka a ƙwayan ido ƙwaya ɗaya. Ƙwayan ido ɗaya. Sai aka ce a ɗauko duk ayyukan shi a aji, a ɗauko ƙwayan ido ɗaya, rahaman da ke cikin ƙwayan ido a aji. Ba kai ko ina ba billahi sai gashi ƙwayan ido ɗaya ya cinye aikin nashi gaba ɗaya, bai ma san ya ɗibi komai ba. Rahaman da ke ƙwayan idon ka ƙwaya ɗaya, sai gashi ya cinye aikin shi gaba ɗaya na shekara 70 da wani abu, kuma bai ma san ya taɓa wani abu ba.
Ai da wurin da kanshi aka ce sai ya faɗi yana, "Allah, na yadda da rahamanka zaka shigar da ni aljanna." Ya ce, "Ina ce da aiki da aikin ka ne." Ya ce, "A'a, da rahamanka Allah." To irin wannan rahaman ne fa, banda wannan na jiki da Allah ya yi mana, ga su nan, wa in ta'uddu ni'matullahi la tuhsuha ɗin nan, ba za mu iya gididdige ta ba a jikinmu kawai. Wallahi a jikinmu kawai. Kana zaune za ga wani ya zo wucewa, idan ka kalle shi kawai sai ka ga a halittar jikin shi akwai wani naƙasu wanda kai kuma naka yana nan fes, kuma ka san dole wannan naƙasin ya rage masa wani abu. Wani sai ka gan shi ido ɗaya yake da shi, rashin ido ɗayan nan ya tauye shi ta wani ɓangaren.
Akwai yarinyar Malam Adamu, wacce sirikin Malam Ibrahim, nan gobara ya kama ɗakin ta, ita ma da ɗakin ta, ta tafi biki gobara.
Me take so a yi kawai?
To, taimako ne ake sa ba gida a asibiti.
To shikenan. To, da haka wannan rahaman ita Allah zai dinga saukarwa, banda wanda ya riga ya mana, gata a jikinmu, gata muna ta shaƙa, ga iska nan, ga rana nan, ga dare nan, ga sanyi nan, lokacin da zafi zai dame mu a yi zafi, lokacin da sanyi ya kamata ya dame mu, ana daidaita mana lamuran gabaki ɗaya. To haka Allah zai ta ba mu wasu, ya dinga ba mu wasu, ya dinga ba mu wasu, har sai an yi 10 na biyun na an gama. To idan aka zo 10 na ƙarshe, to nan ne fa manyan manyan. Wallahi duk wanda Allah ya nuna a lokacin ba shi bauta, yanci ne kawai. Mutum miliyan dubu kaza Allah ya yanta su daga wuta, ba su ba wuta har abada. Mutum miliyan dubu kaza. Kuma ba ruwan Allah fa da yawan zunubanka, ba ruwan shi da ƙarancin ibadanka, ba ruwan shi kuma da yawan ibadanka, ba ruwan shi da rashin zunubanka. Abin da yake kallo shi zuciya yake kallo. Idan ya ga zuciyanka fes tana tsarkake, to sai ya maka abin da baka tunani. Shi haka ka'idan Allah yake, shi zuciya yake kallo, baya kallon gangan jiki, baya kallon gangan jiki ko abin da gangan jiki ya taras. Shi ya maka gangan jikin, ya san duk abin da ke cikin gangan jikin. To amma yana so ya ga menene gangan jikin zai aikata, menene zai aikata. Ita zuciya kullum an ce idan aka wayi gari, in ɗan adam ya wayi gari, sai gaɓɓai su ce mu zuciya, sai to mu dai da ke muka dogara, duk inda kika ja mu nan za mu bi ki. In kin ja mu zuwa ga alkhairi, da mu da ke za mu ji daɗi. In kin ja mu zuwa ga sharri, da mu da ke za mu yi kuka. Da haka mun dogara gare ki sai da kika ja mu. So zuciya ita ne mai jan gangan jiki. Duk inda gangan jiki zuciya ta nufa, nan gangan jiki yake nufa. Gangan jiki bai isa ya ja zuciya ba, zuciya ne take jan gangan jiki. Shi yasa manzo Allah yake faɗa a hadisi, yake cewa inna fil jasad mudghatan idza salahat salaha al jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu. Yace a cikin jiki akwai wata tsoka, ita tsokan nan idan ta gyaru to dukkan jiki ya gyaru, idan tsokan nan ta lalace dukkan jiki ya lalace. Da manzo Allah ya faɗi wannan maganan, wallahi sahabbai sun ɗauka zai faɗi wata ƙatuwan tsoka ne wanda in ba ta a jikinka sai ka san ba ta. Sai suka ja ce ala wahiyar qalbu. Yace wannan tsokan ita ne zuciya fa. Ka duba dai idan aka yanka dabba akan ciro zuciyar shi ka ganta yar karaman nan. To ita take controlling ɗin jiki gaba ɗaya. Idan ta ɓaci jiki ya ɓaci, idan ta gyaru jiki ya gyaru. To idan Allah ya kalli zuciyanka shikenan sai ya yanta ka. To a goman ƙarshe abin da ake yi kenan. Da haka shi watan Ramadana ba wata rana guda ɗaya a ciki da za a kira ta ranan hutu ko ranan wasa. Ana so a watan Ramadana ka jajirce kowane kwana, kowane awa, kowane minti, kowane saƙon, kowane sati na watan Ramadana ya zama ka amfana da wannan lokacin da na ambata. Kar ka kalli kankantan amfanin da za ka yi da shi. Kar ka yadda minti ɗaya ya wuce baka yi aikin alkhairi ba. Wani zai ce to wani irin aikin alkhairi? Ko zaune kake kana shiru ka ce subhanallah, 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 subhanallah. Kaga tasbihi kenan fa. Manzo Allah ya ce faɗin ka ce subhanallahi kawai tana cika mizani. In ko ka ƙara da subhanallahi walhamdulillahi, to.
To manzo Allah ya ce suna cika mizani sau biyu, ko kuma suna cika tsakanin sammai da ƙasai. Ka ce subhanallahi walhamdulillah. Ko saƙon da ya ban yi ba fa da na faɗi wannan magana. To ko suka dinga faɗi a watan azumi, kar ka zauna shiru. Balle kuma Allah ya taimake ka ka zama mai yawan karatun Alƙur'ani. Dama watan watan Qur'ani ne. Karatun Alƙur'ani a ciki ya tattarar da lada mai girman gaske. Ya tattarar da lada, shi sa ma kake ganin ba a tafsiri a kowane wata wanda dai za a riƙe shi adatan kullum kullum sai a watan azumi. Saboda ana girmama watan domin shi ya zo da Alƙur'ani. A nuna mushi wannan abin da ka zo mana da shi wannan watan, wallahi muna amfana da shi. Gashi ma mun karance shi, mun nazarce shi har mun iya. Da haka gashi ko ina ana fassara shi. Ko ina ana fassara shi. To ba a wasa a watan azumi. Sannan duk wani aikin alkhairi da ka sani a watan azumi ninkawa ake yi. Ɗazu ba mun karanta ba Alƙur'ani suna cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Ina jin.
Akwai ɗan agaji ba shi da lafiya, an yanke ƙafan shi, yana asibiti Abubakar.
To, aka gara mishi godiya. Aka gara mishi. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Haka Qur'ani ya faɗi ko? To wallahi a watan azumi ninkawa ake yi. Ninkawa ake yi. Ba idan kai aikin lada ɗaya za a baka lada 10 ba ne, a sai an ninka. Shi kuma Allah idan ya ce zai ninka abu, a ƙarshe zaka ji ya ce adhafan kasiratan. Ninki ninki ne da yawa. So a watan azumi ana jajircewa ka tabbatar kana daga cikin waɗanda za a lissafa su a cikin masu badawa. Ciyarwa, ka ciyar da wanda bai da shi, ka ba wanda bai da shi, ka taimaki wanda ya kasa, ka ɗago wanda yayye ya miƙe ya kasa miƙewa, to kai ka ɗago shi. In yana kwance ne ka zaunar da shi, in yana zaune ne ka miƙar da shi, in yana tsaye ne ka tafiyar da shi gaba, in yana kan tafiyar ne ka ƙara mishi sauri, in yana saurin ne ka kai shi inda yake so ya isa. A watan azumi idan Allah ya taimake ka ka hau wannan zirin, to sai ka ce alhamdulillah. So muna kira, watan yana zuwa, a yi tattali tun yanzu. Kada watan ya zo ka ce an ce a yi kaza, a yi kaza, gashi watan ya zo mun ban da kaza. Ka yi tattali tun yanzu. Sabon manzo Allah abin da suke yi kenan. Sukan yi tattali ba san da zuwan abu ba. Haka kawai sai sahabi ya ce kai bari in yi wani asusu. Allah sa wata ran ana zaune manzo Allah ya ce a kawo gudunmawa, za a sai kayan yaƙi ko za a sai wani abu. In fi kowa badawa da yawa. Haka suke yi. So da haka a tsaya tsayin daka a yi tattali al'umma. Kafin mu ci gaba akwai sanarwa. Allah akwai wata mata wanda ba ta da lafiya da ita da yaronta, sun zo min yau da safe. Sun yi iya bakin ƙoƙarinsu, sun je asibiti an yi musu aiki. Wallahi ba su iya biyan kuɗin aikin ba. Hatta masaransu na ci sai da suka ce da masaransu na ci buhu 2 suka biya kuɗin, amma har yanzu kuɗin bai cika ba, asibiti suna bin su kuɗin. Su suka roƙe ni da Allah a yi magana a taimaka musu. Kuɗin da ya rage bai taka karya karya ba, wallahi bai wuce 10,000 ba, amma ba su da yadda za su yi su biya wannan kuɗin. Kuma sai sun biya asibitin za su sallame su. Shine suka ce to da Allah a taimaka a roƙa musu. So da Allah ina roƙon al'umma a taimaka ma waɗannan bayan Allah. Irin samun irin waɗannan bayan Allah masu cewa ku taimaka mana, shi ma fa rahama ne fa. Saboda idan ka taimakan wallahi kai ne za ka samu lada. Kila su in ka taimaka ka ba su kawai za a sallame su daga asibiti ne, shi kenan burinsu ya cika. Kai kuma Allah ya dinga rubuta maka lada kenan. Allah kaɗai ya san iyakan ladan da za a baka. Da haka da Allah ya samu ko mutum biyu aka muka Allah ka dan saba. A samu wani da Allah su dan tayi su bi, idan kuka tara abin da kuka tara da Allah sai a bani. Na musu alƙawarin an tayi sai zo su karɓa. Sannan kuma har yanzu akwai a Arama Malam Ahmad ya yi maganin wata mata wacce ita ma gobara ne aka yi mata ko? A wuta ta cinye musu da wurin kwanansu da abincinsu. Da haka su ma suna neman taimako, a samu waɗanda za su taimaka musu. Akwai kuma wani mara lafiya da suke magana da sarkin malamai mai ciwon kafa, wanda shi ma yana neman taimako. To da Allah in yana nan shi sai ya miƙe ya zaga da kansa.
Sarkin malamai ya ce a gaya maka in kana nan to ka tashi ka zaga. Kuma akwai wani ɗan agaji wanda shi ma ya accident ne ya kare, ko sun ce kamar za a yanka kafa ne ko za a je asibitin kashi, to wannan za su zaga da kansu su nemi taimako. Kar a ga taimakon ya yawa a ce masu neman taimako sun yawa. Iya yawan abin da aka ba da, iya yawan ladan da za a samu. Idan kowa a cikin masallacin nan ya ba da, to kaga kowa a cikin masallacin nan ya samu lada kenan. Kuma ladan Allah ne kaɗai sun iyakanta. Kuma in za a ba da taimako irin wannan, da Allah a tsarkake zuciya a ba da dan Allah. Kar ka ba da kana ƙyashi, mutanen nan sun damu da neman taimako kullum kullum kullum. Ka gode wa Allah, kai ne ake nema a wurinka, ba kai ne kake nema ba. Yau da kai ne kake neman taimakon fa, ya za ka ji? So da haka al'umma mu dinga lura kullum, kar mu yi fushi da kowa. Wani malami yana cewa wai da a ce za a ba mu dama mu magana da wanda ya mutu mutum ɗaya ya ba mu labarin abin da ke lahira, ya ce wallahi da aka ce kai gaba da wani ma ba za ka iya yi ba. To Allah ya taimake mu, za mu ba PRO mu ji abin da zai faɗi, daga nan kuma sai mu ci gaba. Mu ci gaba. Alhamdulillahi, shi duk da ka samu mutane sai ka samu wanda su na kirki ne, kullum abin da suke nima ya za su yi su aikin alkhairi. Yanzu yanzun nan muka ba da sanarwa na masu rashin lafiya da ba su da yadda za su yi. Waɗansu suna cikin rashin lafiyar ne, ba su da yadda za su yi su yi wa kansu magani. Waɗansu kuma an samu lafiyan amma a sallame su ga asibitin ne sun kasa biyan abin da za a sallame su. Muke wannan magana, to har nake faɗi na ce ita matan da suka kawo kuka wurina ɗin, wanda an samu sauƙi sallaman ne ma 10,000 ne ta kakare musu, an gagara a sallame su. Har abincinsu na ci, masara wallahi sun saida, suka ce mun buhu biyu sun biya, amma duka bai isa ba. To yanzu yanzun nan bayan wanda kuke badawa, an samu wani bawan Allah ya ce ya ɗauki nauyin duk dai 10,000 ne ta hana sallame su, to yau a sallame su zai ba da 10,000, amma ya ce kar a faɗi sunan shi. To kaga a nan wurin kai tsaye za mu iya cewa wannan ya cafki ɗaya daga cikin makullai ko mabuɗai na aljanna da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga. Mun faɗa nan mun ce manzo Allah ya taɓa ɗaga mabuɗai guda shida na aljanna ne, kowanne ka ɗauka. Ya ce sab'atun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zilluhu. Akwai wasu mutum bakwai wanda Allah zai sa su a inuwa ran da ba wata inuwa sai wannan inuwar na Allah. To wannan mutum bakwai da manzo Allah zai lissafa su ne mabuɗan aljanna. Duk aiki ɗaya da ka riƙa a ciki, to ka riƙi mabuɗin aljanna guda ɗaya. Na farko sai ce al-imamu adil. Aka same ka sarki mai adalci, shikenan ka riƙi mabuɗin aljanna. Abin da ya rage maka kawai ka isa ka sa ka buɗe ka shiga. Kana kan hanya ne yanzu. Kana isa kawai buɗewa za ka yi ka shiga. Ba sai ka tsaya neman masauki ba. Na biyu sai ya ce wa shabun na shafi ibadatin lahi. Yaro matashi wanda tun yana yaro ya taso cikin bautan Allah. Ya ce shi ma wannan ya samu mabuɗin aljanna. Sai ya ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma sana'a yamini. Da mutumin da ya sadaka, ya ce wata irin sadaka ne, ya ɓoye ta, ya yi ta a asirce, yadda ba kai da kake kusa da shi ba, ko kuke ɗaki ɗaya, ko kuke mazauni ɗaya, ko kuke gari ɗaya da shi, ba kai ba, hatta hannunsa na hagu ba ta san abin da hannun dama ta aiwatar ba, saboda tsaban ɓoye sadakan da ya yi. Kaga shine irin wannan. A nemi taimako mutum ya ba da, ya ce da Allah kar a faɗi sunan shi, saboda shi ba ba da da mutane sai ya ba da ba ne. Wanda ya ba da dan shi din yana kallo kuma ya sani, yana kallo ya sani. To manzo Allah ya ce wannan shi ma ya riki mabudin aljanna. Ya ce wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafaraqa alaihi. Ya ce mutum biyu suna son junansu ba dan komai ba sai dan Allah, ba dan wani na da kuɗi ba, ba dan wani dan gidan sarauta ba, Ba dan wani yana da wani babban mukami a siyasa ba, ba dan wani yana da wani tarin ilimi na boko ko wani kaza ko wani kaza, a dan Allah kawai. Kaga wani masoyin Allah ne, shi ma ga kai masoyin Allah ne, kawai sai kuka kama son juna a haka. To Allah subhanahu wataala zai sa ku a wannan inuwa ranar lahira, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na biyar ya ce wa rajulun qalbuhu mu'alliqun bil masajidi, da mutumin da shi kullun zuciyar shi tana masallaci, da an idar da sallan nan ya fita, to kunnin shi na nan yana jira ji an kira sallah ya zo masallaci. Dama manzo Allah ya gaya mana, idza ra'aytumur rajula ya'tadu al masjida fashhadu lahu bil imani. Idan kuka ga mutum ya saba da masallaci, ku masa shaida yana da imani. Sai manzo Allah ya ce na gaba shine wa rajulun zakara Allah fi khalwatin fa fadat aynahu, da mutumin da yake zaune shi kadai kawai sai ya tuna da girman Allah da azaban Allah da rahaman Allah da yadda Allah ke sa cuta cikin saƙon ɗaya kai shekara 10 baka warke ba, in ya ga dama kuma cikin saƙon ɗaya ya warkar da kai baka ma san kai ba. Ya tuna duk irin wannan kawai sai ya fara zuba da hawaye. Ce to wannan zuban hawayen ciki ma an baka mabudin aljanna. Sai na karke sai ce wa rajulun da atum ra'atin zata mansibin wa jamalin ila nafsiha fa qala inni akhafu Allah rabbul alamin. Da mutumin da wata mace mai kuɗin gaske ga ta kyakkyawa ta kira shi, ta shiga da shi gida, ta kulle ko ina daga ita sai shi, ta ce so nake ka kwanta da ni, ga miliyan 100. Wallahi ya ce ina ai ina tsoron Allah, tsoron da nake wa Allah ya fi miliyan 100 nan naki. To wannan mutumin shi ma sai Allah ya bashi aljanna, sai Allah ya bashi aljanna. Manzo Allah dama ya faɗi yana cewa duk wanda ya guji wani abu na haramun saboda tsoron Allah, to sai Allah ya sauwaƙe masa wannan abin a halal ɗinsa. Wata rana wani mutum ya taɓa tashi ya je zai sata, ya shiga gidan wata mata mai kuɗin gaske, ya wuwuce ko ina har ya je ya ga abin da zai sata fa, ya ma satan kuɗi da yawa ya sa a ju, sai ya hango matan nan ita kaɗai dama a gidan take kwana. Sai ya hango ta kawai a ɗakin tana kwance a gado, daga ita sai kayan bacci. Sai ya ji sha'awanta, sai ya ga kai bari ma ya je ya kwanta da ita sannan ya gudu da abin sata. Ya lallaɓa ya san yadda ya yi, ya buɗe windo ya shiga ta windo. Ya je zai auka mata kawai sai ta farka. Tana farkawa ta ce inna lillahi wa inna ilaihi bara, sai ya fita a guje. Ba ma zai auka mata fa ne, sorry, ba ita ta fitar da shi ba. Sai da ya je zai auka mata kawai sai ya tuna. Wannan fa abin da ya shigo gidan nan duka haramun ne. Satan nan haramun ne. Manzo Allah ya ce la yasriqu sariqu hina yasriqu huwa mu'min. Mai sata lokacin da zai sata baya yin sata a matsayin shi na mumini, sai an zare masa imani. Wannan kuma zina ne fa zai yi, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina baya zina lokacin da zai zina yana mumini, sai an zare mai imani. Haka sai ya fasa. Ya kama zai kama hanya zai fita, sai ya buge fitilla bai sani ba, sai kararam sai ta farka, sai ta ga mutum a ɗakin ta, kai wani nan, sai fita a guje. Da ya fita a guje sai ya gudu, ya samu dai ba a kama shi ba. Ko mutum ba musulmi ne. Da gari ya waye sai ya tafi wurin manzo Allah yadda aka saba ana zuwa wurin manzo Allah, zauna a majalisar manzo Allah. Yana zaune can sai ga matan nan ta zo wajen manzo Allah. Ta ce ya Rasulullahi, yau na ga tashin hankali. Ta ce yau ne na ga illan zama ba miji. Allah ya bani dukiya, wallahi yau ina zaune ina kwance kai wani ɓarawo ya zo sata gidana. Har ɗaki na sai da ya shigo. Yana ƙoƙarin ya sata sai ya buge fitila, na ji ƙaran ina farkawa na ihu ya fita a guje. Ta ce da haka daga yau zama na gwauruwa ya ƙare, ya Rasulullahi ka aura min duk wanda kake so. Ka aura min duk wanda kake so, in kuma kai kake da buƙata aka aure ni. Manzo Allah ya ce a sai dai wani kam. Sai manzo Allah yana kallon idanuwansa bai ɗaya bayan ɗaya, sai ga wannan fa ya ƙura mishi ido. Shi yana ta kallon manzo Allah ne, yana Allah Allah, manzo Allah ya ce kai. Ya ƙura wa manzo Allah ido. Sai manzo sallallahu alaihi ya ce na ga kaman kana sha'awar ta. Ya ce ya Rasulullahi wallahi sai dai ban da ko sisi ne. Ya ce kalli wancan mutumin kina son shi? Ta kalle shi da kyau ta ce ya Rasulullahi ya mun bata san shi ne na jiya ba fa. Manzo Allah ya ce to kawo abin da za ta daura maka aure. Shi wallahi ban da komai. Ya ce ka je ko zoban bakin ƙarfe ka samu. Shine zobe mafi arha a lokacin.
Ya ce wallahi ban da shi. To take a wurin da a cikin sahabbai wani ya ce ya ɗauki nauyin komai na auren. Aka ɗora mishi auren da shi da ita. Kaga da dukiyar da zai sata da ita matan da ya so ya fasikanci da ita, yanzu ba da sun zama mallakin shi ba. To idan ka kiyayi abu na haram saboda tsoron Allah, to Allah zai hore maka wannan abun ko irin wannan abun ka same shi ta hanyar halal. So mu yi iya bakin ƙoƙarin mu, ƴan uwa, mu dinga jin tsoron Allah. Kuma duk abin da za mu yi, mu ƙoƙari mu samu abu na halal, komai ƙanƙantan halal. Mata na gari su ne waɗanda idan mijin zai fita zaka ji suna masa addu'a, suna cewa Allah ya taimake ka ka kawo mana halal mai gida, kada ka kawo mana haram, komai yawansa mun yadda ka kawo mana halal komai kankantansa. Saboda kankanin halal to ya fi haram mai yawa a ranar lahira. To mu iya bakin ƙoƙarinmu mu zama muna cin halaliyanmu, mu guji haram. Haram cuta ne, cin haram yana lalata hatta gangan jiki. Wannan gangan jikin da muke gani a wurin Allah shi ba komai ba ne, dan bai da wani amfani. Shi ainihin jikin na ciki shine yake da amfani, shine zuciya. Amma wannan gangan jikin a shi sama da an zara mai amfanin sai ga nan da nan kawai ya fara riɓewa, sai tsutsotsi su baibaye shi. Duk abin da kaga tsutsotsi suna hawa kan shi ko ai ka san ya lalace ne. To haka wannan gangan jikin namu yake, zuciyan ita ce mai kyau. To mu tsarkake zuciyan, idan muka tsarkake zuciyan sai shi gangan jikin sai ya ji daɗi, shi ma sai ya ni'imtu da ni'imtuwan zuciyan. Zaka ji a Qur'ani Allah yana faɗi yana cewa wai babu mafi zalunci, babu mutum mafi zalunci fiye da wanda ya hallakar da kansa, ya hallakar da ransa, nafsuhu. Zaka ji Allah yana cewa nafsuhu ko? To wai nafsu ɗin nan ka jefa ta cikin hukuba, alhali ba ruwanta ita. Ka yi amfani da waɗannan gaban wanda ba amfanin da za su yi maka a lahira, illa iyaka ma in kai aikin banza su baka shaida. Kuma Qur'ani ya gaya mana tun a nan duniya ba, yana cewa ranar lahira yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, sorry, ba alsinatu ba wannan ayan ba, ranar da al-yawma naqtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubu. Allah ya ce wannan bakin mai yawan surutu ranar toshe shi za a shafe shi za a yi, zai dawo kaman keya, kaman ba komai a wurin. Wannan hannun ita za ta ba da shaida, za ta ba da shaidan duk abin da ka aikata na zunubi, kafa za ta ba da shaida. To da Allah idan baka aiwatar da waɗannan wajen aikin alkhairi ba, ka toshe musu baki, su ma ran lahira su kasa faɗin wani aikin shari da kai dan babu, su faɗi alherin dan dole, in ma ba sa so su faɗin su shiru, yana nan a rubuce a littafin ka Allah ya rubuta. Tun da ɗazu makaranta inna Allah la yazlimu misqala zarrati, shi Allah baya zalunci ko da daidai da ƙwayan zarra. Duk abin da kai Allah subhanahu wataala shi zai sa ajiye maka shi, ba zai ƙara ba, ba zai tauye maka ba. Aikin lada ne ma ake ƙarawa, na zunubi ko ba ƙarawa ba a ragewa. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan aikin alkhairi. Waɗanda suka ba da taimako akan waɗannan taimako da aka nema, Allah ya ninninka musu dukiyoyinsu. Waɗanda kuma ba su da abin taimakawa, na san sun yi addu'a, su ma Allah Ubangiji ya ba su ladan addu'an da suka yi. Allah ya kare mu daga faɗawa musifu, Allah ya zaunar da mu lafiya, al'umma mu faɗaka. Wannan halin rayuwa da muke ciki, muna cikin wata irin rayuwa ne fa na tashin hankali. Wannan rashin zaman lafiya da muke jin labaransa a wasu wurare, mu ma ba mun tsira ba ne. Wani luɗufi na Allah ne da wasu ayyuka na gari na Allah da muke yi, Allah yake gani, shi ne yake ba mu dama muke zaune lafiyar nan. Kowa ya zage, kowa ya zage, ko kai kaɗai ne idan kai sallah ka roƙi Allah ya zaunar da mu lafiya, ya kare mu daga waɗannan musifin. Ba mu san a bakin wa Allah zai karɓi wannan addu'a ba. Wannan zaman lafiyar da muke ciki babu abin da ya kai shi amfani a gare mu a wannan rayuwar da muke ciki, babu abin da ya kai shi amfani. Dan Allah mu tsaya mu zage dantse mu dinga addu'o'i, Allah ya ƙara dawwamar mana da zaman lafiya. Duk waɗanda suke da niyya ko nufi su kawo mana tashin hankali ko rashin zaman lafiya a yankinmu, Allah ya lalata aniyansu, ya lalata nufinsu. Allah ya lalata nufinsu kuma ya shiryar da su idan masu shiriwa ne. Idan ba masu shiriwa ba ne, Allah mun barka da su, kai mana maganinsu. Allah ka tabbatar mana da wannan zaman lafiyar da muke ciki.
Wallahi da yawa, da yawa, lokuta da yawa abubuwa sukan yi ta tasowa a yi nufin a zo a wargaza mana wannan zaman lafiya. To amma wallahi albarkacin ayyukan alkhairin da ake yi, yawancin karatuttukan Alkur'ani da muke yi nan, yawan tarurruka na ibada da ake yi ana roƙon Allah, shine yasa muke zaune lafiya. Amma wallahi idan mu ne da kanmu, ba mu da abin da za mu kare kanmu, wallahi ba mu da shi. Da haka mu tsaya mu riƙe addu'o'i da kyau. Ko kai kadai kai sallah, ka roƙi zaman lafiya wa yankin gaba ɗaya da ƙasan ma gaba ɗaya. Idan ana zaune lafiya ne zaka je ka nema ka samu abin da zaka ci kai da iyalanka ka sha. In ana zaune lafiya ne zaka iya kwantawa kai bacci ka huta. In ana zaune lafiya ne zaka iya neman kuɗi. In ana zaune lafiya ne hatta ibadan nan zaka iya yi. Idan ba a zaune lafiya, duk abubuwan nan ba za su yi mana ba. To idan dukkanmu ba mu taimaka mun sa bakinmu wajen addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya ba, to wane ne muke tunanin zai zo ya mana? Daɗin zaman lafiyan nan mu ne za mu ji shi. Uƙubar rashin zaman lafiyan nan in ta auku, mu ne za mu ɗanɗana shi. To mu zaɓa mu kanmu jin daɗin maimakon mu zaɓa mu kanmu za mu uƙuba. Kuma Allah ya alƙawarin duk wanda ya addu'a Allah zai amsa. Idan aka yi salloli a masallatai, kakan ga mutane kaman ana koransu, da an ce assalamu alaikum mutum ya maza ya fita. Manzo Allah, Qur'ani ya tambaya yake yi, manzo Allah kai tambaya yake yi, wai mutane shin ba ku da buƙata ne a wurin Allah? Kuma Qur'ani ya gaya mana fa iza farakta fansab wa ila rabbika fargab. In ka gama sallah ka roki Allah bukatu, wajen Allah ne zaka yi kwaɗayi ya baka duk abin da kake so. To lallai wannan magana ta zaman lafiya, kowa ya dinga addu'a khasatan. Kowane masallaci aka yi sallah a yi addu'a khasatan na zaman lafiyan nan. Mu ci gaba dai har illa masha Allah, zamanin ya kai yadda ya zama, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya kiyaye mu daga dukkan abubuwan da ke aukuwa na tashin hankali. Sauran ƙasashe ƴan uwanmu da suke fama da waɗannan su, Allah ya zauna da su lafiya. Allah ya zauna mana da ƙasar lafiya. Allah kuma ya saka mu waɗanda suke jajircewa wajen yin addu'o'i ba dare ba rana. Allah ya saka musu alkhairi. Allah Ubangiji ya karɓi dukkan addu'o'in da aka yi. Allah subhanahu wataala ya ƙara zauna da mu lafiya. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا ودعينا وآسنا يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله.